Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƴan uwa, ina mai kiran ku da wannan zanga-zanga da muka fito mu neman 'yancin mu muka fito, ba wai mun fito rigima da mutane ko kuma kwacen kayan mutane ba. Ina mai kiran ƴan uwa na talakawa da muka fito zanga-zanga domin neman 'yancin mu. Bai kamata a ce dan ana mana bidiyo muna nuna ɓacin ran ba. Bidiyon nan shi zai je yadda ake buƙata domin a san buƙatar mu, a magance mana ita. Saboda haka ina mai kira ga 'yan uwana talakawa, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu a yi zanga-zanga mai tsafta. Amma gaskiya ana gudanar da zanga-zanga ba akasin yanda ya kamata a yi zanga-zanga. Matasa suna ɗebo makamai da abubuwa dai daban-daban domin cutar da 'yan uwansu. Ba zanga-zanga muke ba. Ya kamata a ce 'yan uwa mu yi zanga-zanga, ba zanga-zanga zanga-zanga ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna farin ciki da wannan abin da kwanmu da kwarkwatan mutanen Najeriya muka fito muna nuna shugabanninmu wannan halin da muke ciki. Amma a cikin wannan hali da muke ciki, sai wasu ɓata gari sun shigo cikin wannan al'amari, suna ta mana sace-sace da ɗaukan kayan mutane. Mu ko ba mun fito mu huce haushin mu ba ne akan kayan al'umma. Muna so mu tsare dukiyoyin al'umma, mu nuna gwamnati ba ma farin ciki da abin da suka mana, saboda muna cikin baƙin ciki, ga subsidy, ga rashin tsaro, ga kuma abu ne da yawa, ga yunwa, ga talauci, ga ba mu san inda za mu je ma mu sa kanmu ba. Tsohuwa yunwa, tsoho yunwa, yaro, saurayi, matashi, muna cikin yanayi. Allah ka isar mana daga wannan saƙon da muke nema daga wajen wannan shugabannin. Allah ba mu zaman lafiya, ko mu ba mu baƙin ciki da abin da suke samu, amma muna so mu zauna lafiya a ƙasar mu Najeriya da dukkan wanda yake son Najeriya. Haza wassalam, salamu alaikum.